Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a wannan channel namu na Tikulma 2 TV. A yau mun zo muku da wani application mai matuƙar amfani akan wayarka na Android. A wannan application shi zai nuna maka dukkan abin da yake cikin wayarka cikin sauƙi, ba sai ka sha wani wahalan shiga setting ko kuma ka shiga wani waje kana ta neman ina za ka gano RAM na waya naka ko ina za ka gano ya memory card naka yake ko a ina application naka suke. A cikin ikon Allah, wannan application ɗin da ka same shi, in Allah da kamar ka samu komai a cikin tafin hannunka. A yanzu abin da za ka yi, ka shiga Play Store naka kamar yadda ka saba, sai ka yi searching na My Android. Shi wannan My Android ɗin za ka gan shi kamar haka. Yawwa, gashi nan. To ka ga yanayin tsarin shi yadda application ɗin yake. To wannan application da kake gani, ga inda aka rubuta My Phone Application. To kana taɓa kanshi kamar haka, zai buɗe maka dukkan wani application na kan wayarka wanda kake amfani da su da ma wanda baka amfani da su. Alhamdulillah, ka ɗan saurare shi kaɗan kamar yadda kake gani ya gama searching. To kaga ga nan applications wanda muke amfani da su akan ainihin wannan waya tamu. Alhamdulillahi, kamar yadda kake gani gashi nan dai ya bayyana maka dukkan wasu application naka. To ga nan inda aka rubuta recently used, kana taɓa shi, shi ma gashi zai kawo maka ainihin wani application ne kai aiki da shi yanzu yanzu ko ɗazu ɗazun nan. Gashi nan, ka gani, alhamdulillah, kamar yadda kake gani. To application ɗin yana da abubuwa da yawa da ka sani a cikin shi kamar haka. Ka gani, gashi nan wannan last used, gashi nan zai baka wani lokaci ne ƙarshen aikinka da wannan application da kai. Gashi nan irin wannan, gashi mun kai 2 week ba mu yi amfani da shi ba. Abin da ya shafi harkar wannan recharge key, gashi nan dai da sauransu kamar yadda kake gani. Masha Allah. To in ka duba nan, ga wasu key a nan da aka yi ɗigo ƙwaya uku a nan, ka taɓa kansu kamar haka. Yawwa, to kamar yadda kake gani gashi nan My Phone Application, ga memory card naka. Yanzu bari mu taɓa kan memory card nan ka ga abin da yake cikin wannan memory kamar haka. To alhamdulillah, da kake gani wannan shine zai kasance zama memory card na wayarka. Haka zai baka shi a cikin sauƙi, ba sai ka sha wahala ina za ka same shi ba. To yanzu ka duba gani, ga internet data using kamar haka. Ka gani, today, a halin da ake ciki a yau dai ba mu yi amfani da ainihin wato internet ɗinmu ba, amma gashi nan last week, last week shi ma gashi nan ba komai a kai. Amma aka ce maka this month, a this month gashi nan abin da muka yi amfani da shi, total use mun yi amfani da 1.2 gigabyte, shine abin da muka yi amfani da shi a this month kenan. A kamar yadda kake gani gashi nan an rubuta screenshot kamar haka ko kuma camera information, mu taɓa shi kamar haka da kake gani. To wannan shine information na kyamaranka kamar yadda kake gani. A nan front camera naka kamar haka, ka taɓa kan shi. To ko da ka taɓa kan shi ba abin da zai buɗe maka da iya lissafin shi kenan. Ga nan back camera, ga front camera nashi. Sai ka sake danna wannan option ɗin, sai ka duba ga mene kake da buƙatar ka sake bincika a wayanka. Misali ka ce screenshot, kaga yadda za ka yi kai screenshot insha Allahu rabbi. Za ka danne wannan key da kake gani na power key, sai ka danne volume na minus volume, ma'ana key wanda yake rage volume. Ana so ka danna su a tare sai ka yi screenshot na wayanka. Yawwa, to sai me abu na biyu? Ga na screen size. A wannan screen size da kake gani shine size na girman screen ɗin wayarka. Haka zai fitar maka shi kamar yadda kake gani. Gashi nan tsawonta kamar yadda aka rubuta a nan 1280, a ainihin wato faɗinta 720. A gashi nan kamar yadda dai kake gani 4.6 inches gashi nan. Yawwa, sai menene za ka duba? A yanzu mun duba ainihin wato screen size, sai wannan na abin da shafi screen density, gashi nan extra high, ga nan lower, ga medium, ga high, ga extra high nan, ga extra da sauransu dai gashi nan. A kamar yadda kake gani yanzu sai magana a ce kana buƙatar RAM na wayan naka, baka san girman RAM ɗinka ba. To wannan waya tana da 1 gigabyte RAM kamar yadda kake gani insha Allahu rabbi.
Sai mu zo kan Android version. Android version gashi nan kamar yadda kake gani, wannan Android version nata shine 7.0. To sai me kuma kake nema har yanzu? Sai manufacturing and model kamar haka. To da ka gani, gashi na rubuta maka Tecno, model Tecno K7. To shine wannan waya insha Allahu rabbi. Kamar yadda kake gani dai, wannan shine abin da application ɗin nan ya ƙunsa. Insha Allah za ka samu damar ganin abin da yake cikin wayarka ba tare da ka shiga wasu rububi ba. Ɗan uwa, idan yau ka fara zuwa wannan channel namu, sai ka mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Insha Allah ka kasance tare da T Kulma 2 TV. Masha Allah, mu haɗu a kashi na gaba.